To jama'a, an zo daidai gabar da za mu ɗan iya yi wa mutane tsokaci ko nasiha dangane da wannan baiwar Allah wacce ake ganin bidiyoyinta tare da hijabi, sai aka wayi gari asalin halinta ya fito, aka hange ta da mawaƙa tana dance, tana murguɗe murguɗe. To kun ga wannan rayuwar, kun ga al'ummarmu da yawa suna shigan mutunci su ringa cutar da mu. Suna shiga ta mutunci ta kamala su ringa cutar da mu. Suna shiga ta mutunci ta kamala su ringa jawa addinin mu zagi ko su ringa jawa al'adar ko al'ummar Hausawa zagi. Na rantse da girman Allah, irin wannan ni in ga mace da shigar kamala kuma sannan a baya mutuniyar banza ce, na ga ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na gani da yasu ba zai irgu ba. To don haka al'umma, ya kamata ku ringa sanin cewar ita life na media is different with real life. Real life ɗin mutum sai ka zauna da shi za ka san shi. Da haka ita life na social media fake life ne, ba kowa yake zuwa da life ɗin shi na ainihi social media ba. Yawanci mutane suna ɗauko fake life su zo da shi social media. Yanzu dai ga wannan ta zo da shiga ta kamala, an san ta a media, ana kyautata mata zato, sai ga shi ta wayi gari ta fito a dandamas ɗinta ta kwalba hanya, kowa ya biyo a kwantar da shi. Allah sa mu dace.